Okay, we are still on Mavi the Show Killer TV. I'm here with
My name is Hasina, I'm Muslim. So wannan zanga-zanga mun fita Christian and Muslim. Ya kamata mu cire kabilanci. A can gwamnati babu Christian, babu Muslim, suna rayuwarsu normal ne. Mu ma ya kamata mu rayu akan daidai ne. Kun gane? Christian zai siya shinkafa 2K, Musulmi ma zai siya 2K. Duk lokacin da muka ci gaba da kallon shugabanni, malamai, fastoci, to mu ne a cikin wahala. Ina so yau a ƙasar nan ku je ku duba mana gidan wani babban malami ko wani gidan babban fasto da bai da ƙasa da buhun shinkafa 5 zuwa 10, da kuma yaran shi makarantar da suke ya ninka na ɗan talaka 10. Ba mu ce mu fita ƙasan waje mu yi karatu ba, ba mu ce ku rinka zubo mana kuɗi ba, amma muka ce ku ba mu space. An hana mu bacci. Da in zaka iya cin abinci ma ka yi bacci, yanzu baka bacci. Tunanin kowane ɗan adam in ya fita ya samu abincin ci yau, to ya za a yi gobe? Wani yaran shi bakwai, yanzu biyu ne kawai suke karatu, biyar suna zaune. Ƙasa mai albarka irin wannan, muna da masana'antu, matasanmu na da hazaƙa, kuma muna mu'amala mai kyau. Kan ka samu ƙasar da take da mu'amala irin na Najeriya zaka daɗe. Amma shugabanni sun haɗe mu da maganar siyasa, suna ta kwaɓe mana kai, ana ta rufe mana kai. Babu maganar Labour, APC, PDP, mai APGA, ba ma wani maganar makulli. Yanzu muna magana akan right namu na kanmu ne. Muna son space. Ina so in yi aure, in zama uwa, na haifi shugaban ƙasa, na haifi ma'aikaci, na haifi mai sana'ar hannu. To shin ta yaya za mu samu duka wa'innan abubuwan da wannan matsatsin da muke ciki? Don Allah, da babban murya muna miƙa wa gwamnati wannan sako, ta tashi tsaye akan talaka, bai ce ta.